Dole in kana soyayya da yarinya, kuna soyayya da ka tabbatar cewa soyayyan ku na za ta yi create maka drama. Su mata drama yana burge su. Drama shine ta yi create ta baka haushi, tana create maka drama. Da gangan ta baka haushi, tana create maka drama. Because ita mace tana da wayo, ta san cewa in ta baka haushi da gangan za ta saka tunani. Za ka ringa jin haushi, za ka ringa tunaninta, za ka kwana da haushinta. To in kana haushin abu kuma kana son abu, za ta creating faɗa. Idan ka yi creating faɗa, za ka ji haushi. In ka ji haushi kuma, za ka ringa tunanin abin da ya baka haushi. In kana tunanin abu kuma kana son abu, ita mace ta san wannan. So shi yasa mata suke karɓar drama. A films akwai drama. Ana creating faɗa saboda film yayi daɗi. Shi yasa yawanci za ka gani actor da yake creating ɗin drama a films, za ka gani mata sun fi son shi saboda mata suna son drama. So lokacin da ka fara soyayya da mace, idan baka creating drama a soyayyanka, ita za ta gaji da kai, za ta damu da wanda yake creating drama. Amma kar abu yayi yawa, duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Amma tabbas idan kuna soyayya da yarinya, za ta yi creating maka drama. Kuma tana creating maka drama ba don wani abu, tana gwada ka ne ta gane ya kake. Shin za ka iya cin wannan jarabawan ko kuma za ta yi saurin controlling ɗinka da drama? Because mata are master of manipulations. Mace ta san yadda za ta yi manipulating ɗin soyayya ya zama da cewa ita take control ɗin relationship ɗin, ba kai ba. Mata sun sani, they are master of that. Allah ya ba su wannan ilimi. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.